Yawwa, gashi na zo layin babu kowa a wajen. Ban san yadda zan yi ba, na yi sallama. Nan ne dai gidan Alhaji Buba. To, yawwa. A kai ɗan gidan nan ne ko?
Ɗan gidan nan ne.
To, da Allah da Annabi, 'yan gidan nake so in yi magana da ita. An ce akwai wadda komai na gidan na hannun Alhaji yake hannunta. Dan Allah da Annabi, a yi mun magana da ita.
Wai mai sunan mama?
Eh, ita mai sunan mama.
Ok, ba za ki kira mama.
Eh. A'a, sannu mai sunan mama.
Yawwa,
Ni ne nake magana. Eh, da Allah da Annabi taimakawa zaki ki bani ₦1000. Eh, saboda an ce komai na hannun Alhaji na gidan nan a hannun ki, ke ce babbar yarsa. Dan Allah ki taimaka ki bani ₦1000. Eh, ₦1000 za a bani.
1000.
A in baki bani naira dubun nan ba, Allah ya rufa wa mahaifinki asiri. Ni kin gani nan ba ni da sana'a, ba ni da aikin yi, in gari ya waye ban san ina zan je ba. Ba ni da aiki, dan zaman banza ne ni. A taimaka a bani naira dubun nan. In ko baki bani naira dubun nan ba, to zan yi addu'a Allah ya mai da mahaifinki kamar yadda nake.
To, dakata.
Eh.
Bari in shiga.
Yau.
Bari a kama.
Yawwa, kaga yau kuɗin cefane na na gida da duk wata hidima ta, Allah ya taimaka gani na zo wannan layi zan kai. Allah ya ƙara arzikin Alhaji Buba. Alhaji Buba ya zama jakadan Allah. Eh, duk wanda za a bayar zai bayar, duk wanda Allah zai bashi ya bayar. Ya zama Gani.
Yawwa, ina kake? Yawwa, gashi ko?
Yawwa. Ai ina gaya miki ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Ko?
Allah ya ƙara wa mahaifinki arziki.
Amin.
Kasuwanninku, ko kuma in ce shagunanku da suke kasuwa, Allah ya kare su daga sharrin gobara.
Amin ya
Shi kuma in ya hau mota, Allah ya da da shi lafiya.
Amin, amin.
Eh, shi ne zan tai masa addu'a.
To, amin.
Na gode fa.
Yawwa, Sai an jima.
Na gode sosai. Na gode, thank you. Na bari rufe ƙofa, rufe ƙofa gidan. Na gode. Yawwa, thank you very much. Kaga arzikin Alhaji Buba arziki ne wanda zai ta bunƙasa. Saboda duk mai kuɗin da zaka je wajensa ya baka, to ya zama jakadan Allah. Amma duk mutumin da zaka je wajensa mai kuɗi ne, yana da damar da zai taimaka maka, ya kasa taimaka maka. Ai irin wannan masu kuɗin ba su da amfani a unguwa. To, alhamdulillah.